Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata bazawara uwar iyayi da kwarkwasa ta gayyaci mijin wata mata wai ya je sabon gidanta zai haƙa mata rijiya.
In ta kira shi ma a gidan suke yin waya, ina ji tana kai ba za ka taho ba, gashi na sama maka abin yi za ka samu kuɗi, ka taho mana.
To fa daga zuwansa sai kawai aka yi zargin ta fara yi masa kwarkwasar tana ta yi masa iyayin, ƙarshe ta ja ra'ayinsa ta wub da shi ta aura abinta.
Shi da gani na kike ce shi wallahi iya suna, to kuma shi aure sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To uwar gidansa dai matarsa ta farko uwar ‘ya'yansa ta je har gidan bazawarar sabuwar amaryar ta nema ta kuka sai ta biya ta mijinta.
Ni so nake dan Allah dan Annabi a taimaka min ta dawo min da shi.
To idan mun je cikin shirin majiya ake ana biyan miji, don yanzu ma an yi zargin ɗan kwali ya ja hula.
Lokacin muka yi auren ci zan yi tafiya, amma zan tafi Ibbi kawai wani kazabi ta min dai saboda dai ta ga ya je guna.
Ita kuwa wata farar budurwa zan kaɗe ɗiya mai kama da Larabawa mai kamun kai, an yi zargin wasu samarin unguwa sun fara kai jiki suna gwada sa'a ko wataƙila a dace.
Yadda ka siffanta ta haka take, dan ni a gurina ta fi Larabawa ma, domin haka ma babarta take, inda ka san daga Masar aka haife ta haka take.
To wani dai ɗan zaƙin zaƙa fere a cikinsu an yi zargin ya baje ta ya ɓata mata kyan, wai ta fiye girman kai ba ta yi wa mutane magana.
Ya kumbura mata kunci ɗaya kamar irin masu hangun ɗin nan.
To ko yanzu ya aka ƙare? Huɗubar Juma'a ta yau kuma fitaccen malamin nan na Kaduna Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ne ya yi tsimagiyar kan hanya akan mawadata a ciyar kar a kame hannaye azumi yana zuwa.
Yasa akwai wanda shekarunsa yanayin abin da ke zuwa masa na arziki, idan bai gane ba ya riƙe kayan aka tafi lahira, wallahi akwai matsala.
Ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia domin halartar zaman taro na 38 na shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Afirka AU. Shugaba Tinubu dai zai koma Abuja a ranar Litinin. Hukumar shirya jarrabawar kammala sakandare ta ƙasa wato NECO ta fitar da sakamakon jarrabawar kammala sakandare ta shekarar 2024 inda ɗalibai 57,114 suka samu maki 5 da sama da haka tare da sun samu darussan Ingilishi da lissafi wanda ke wakiltar kashi 67.35. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta buƙaci 'yan matan da suke da ɗabi'ar haɗuwa da samari yayin fitar sallar dare ta tahajjud a watan Ramadan da su ƙaurace wa yin hakan domin gujewa fushin hukumar. Mataimakiyar babbar kwamandar hukumar Hisba a ɓangaren mata Dr. Khadija Sagir Suleiman ce ta bayyana hakan yayin zantawarta da gidan rediyon Dala a lokacin da ta ziyarci rukunin tashoshin Freedom Radio da Dala FM a ranar Alhamis. Adamu Abubakar Indallahi daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun matakan da ya kamata masu sana'ar jari bola su ringa ɗauka don kiyaye lafiyarsu.
To bari ra'ayin namu ya fara da ra'ayin Idris Wanzan Kura wanda ya ce, ai duk mai yin jari bola ba wai yin kansa bane. Haka Allah ya tsara masa neman abincinsa, kawai fatanmu Allah ya haɗa mu da halak. Ya'u bin Awwal kuwa cewa yayi yanda rayuwar nan ta zama Baba Suda, ai sai dai fatan Allah ya kare kawai, domin da yawan masu sana'ar jari bola da ita suke taimakon iyayensu a rayuwa. Amir mai shinkafa Kura da ka bayyana cewa haka kawai wasu za su je bola su kama tsince-tsince, kuma akwai Barazana ga lafiyarsu. Jama'a gaskiya a kula. Hawa Ahmad kika ce Allah ya kyauta, wannan ɗabi'ar ta zama ruwan dare. Sha'ibu Sani da wani Minjibir cewa kai yanzu binciken lafiya ya yi wuya akan masu jari bola saboda halin da rayuwar yanzu ta zama. Bari mu karkare da saƙon Ummu Muhammad, gaskiya dai ɓangaren lafiya sai dai Allah ya kare, saboda yanda suke shiga bola, musamman ma idan an kawo bola za a zubar.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda wata uwar gida mai tarin ‘ya'ya da ta ɗan kwana biyu shekaru suka cin mata ‘yan abubuwa suka sauya, ta yi zargin wata bazawara uwar iyayi da kwarkwasa, ta gayyaci mai gidanta wai ya je zai haƙa mata rijiya a sabon gidanta da za ta tare, kuma yana zuwa. Sai kawai aka yi zargin ta fara yi masa kwarkwasar tana ta yi masa iyayin, ƙarshe dai har sai da ta ja hankalinsa ya gamsu, ta da abinta ta aure shi ba jira, ya kuma tare a gidan tun da dai dama ya riga ya haƙa masu rijiya, tana ta kawo musu odar kayan daɗi suna ta cin amarci, wai ashe da sauran ƙwarinsa, aikin haƙar rijiya ne ya mai da shi haka.
Kawai da ta gan shi yana aiki yanzu, "O sannu, wannan aiki gaskiya kana jari, sannu, wallahi ina tausaya maka wannan aiki, Allah ya raba ka da wannan aiki, aikin na wahala ne, duk ka bi ka tsatsotse." Ita ce ma ta zuga shi ya ce wai ya gaji da aikin rijiya, wai kullun shi da bai san yana tsotsewa yana ramewa ba sai da suka haɗu da ita.
To daga baya dai an yi zargin ɗan kwali ma ya ja hula ta tafi can Ibbi jihar Taraba inda take neman kuɗi ya bi ta, wai za ta sama masa aiki shi ma.
In ta kira shi ma a gidan suke yin waya, ina ji tana kai ba za ka taho ba, gashi na sama maka abin yi za ka samu kuɗi, ga gida na kama, ka taho mana.
Ba kya ganin zaƙin soyayyar sabuwar amarya ne ya ɗauki hankalinsa ya bi ta inda take?
A'a, gaskiya ba na tunanin haka, saboda dama ta yi shi wallahi tallahi mu mun ishe shi, ita ma abin da yasa ya ga tana son ta aure shi ne saboda ba shi da jari, ba yanda zai yi kullum sai ta kira shi.
Ba kuma kya ganin ko zafin rayuwa da gwagwarmaya faɗi tashi da yawan iyali ta sa ya matsa can ko ya ɗan samu sa'ida?
To ni dai ban sani ba, ni iyakacin abin da na sani kenan.
To bayan wasu ‘yan watanni dai sai ga amarya bazawara uwar iyayi da kwarkwasa ta dawo daga Ibbin ita kaɗai babu mijin. Don haka sai ita kuma uwar gidan nasa matar tasa ta farko uwar ‘ya'yansa ta je har gidan bazawarar sabuwar amaryar ta ne mata kuka sai ta biya ta mijinta.
Ni so nake dan Allah dan Annabi a taimaka min ta dawo min da shi, saboda ko dan yara na kullum ta suke ina abban mu yaushe zai dawo, ko a waya ba a jinsa.
To bazawarar dai a bar zargi da kwarkwasa ga iyayen mai aure mijin uwar gida ta farko da suda ya waiwaye ta, sai ta ce ba haka zancen yake ba. Shi ne ya ganta ya ƙyasa ya kuma ce yana so ita kuma ta auri abinta, kuma ba ɗan kwali ne ya ja hula ba, a'a, hular ce da kanta ta ce za ta bi ɗan kwalin can Ibbin.
Shi da gani na kike ce shi wallahi iya suna. To kuma shi aure sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin muka yi auren ce zan yi tafiya, amma zan tafi Ibbi in ne wata 4 zuwa 3 zan dawo gunda kai ka zauna cikin iyalanka. Kawai wani kazabi ta min dai saboda dai ta ga ya je guna. Zafin kishi ne ta faɗa wannan magana.
To ta kuma ce mijinsu yana nan lafiya ƙalau a Ibbin, tunda dai yanzu mijinsu za ta ce ba mijinta ba.
Za a same shi kumfani dai a gidan da bashi.
Kina kiran wayarsa ki tabbatar yana nan?
Ai bashi da waya.
To ta ina kika tabbatar da cewar yana can a Ibbi?
Eh, a yanzu da jami'an tsaro zan iya ba su waya su magana mata tabbata matar a gidan da bashi, yanzu haka kayan sa ma iya gidan.
Kun yi waya da ita kafin yanzu ta tabbatar miki da cewar yana nan?
A yau ma mun yi waya da ita, ta ce iya nan.
To yanzu dai abin ya gagari ‘yan bijilante na unguwar Daɓai an kuma je kotu, ita kuma kotu ta ce a kai su Hizba, ta duba ta ga yiwuwar yadda za a kira mijin ya dawo, tunda dai yana nan lafiya ƙalau a Ibbin, kaga shi kenan an biya ta mijinta a huta, kuma labarin Shi ne jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya fara tsakuro kaɗan.
To Baba Suda, da yake ni ma na ɗan taɓa gadagin naka a wannan rana, zan karanto saƙonnin kamar yadda na gansu. Duk da yanzu ido na ya watsake watsayi. Ina ma dai irin wannan gadagin kake bani. Ai da ka ji saukar saƙonni kamar ruwan sama. Kuma zan fara da Aminu M Hussaini Magashi da ya bushe da dariya ya ce, haba uwar gida, ai kin makara, da kin kula da abinki da ba a je wannan tashar ba, kawai ki canja salon love da mijinki daga yau. Daga nan sai yaƙi haƙwara, kai ka ce kare ya ga yara. Zaharaddin Shamsuddin ya ce wai sai ta biya ta mijinta, shi ma abun sai ya ba shi dariya. Daga nan sai Zara Shamsuddin ta faɗo cikin wannan ra'ayi, ita kuma abun ne yake bata mamaki, wai sai ta biya ta mijinta. Daga nan sai ta bushe da dariya ta ci gaba da yin abatta. Nura Sha'ibu Garko, ga sakonka kake cewa abin al'ajabi dai baya karewa, kullum sai kayi karo da abin da baka taba jinsa ba na abubuwan rayuwa. Banda abinki, ta yaya za ta biya ki mijinki? Usman Rufa'i Lawan ya ce to Baba Suda, ai namiji mijin mace huɗu ne, uwar gida a yi haƙuri, Allah ya ba da zaman lafiya. Hamisu Bala Hamisun Garko ya ce gaskiya wannan bazawara ta yi fara dabara. Uwar gida, dan Allah ki haƙuri ku zauna lafiya da juna mana, ku rufa kanku asiri. Yayin da Ismaila ɗan Sarwayi shi ma ya faɗo da dariya ya ce Baba Suda kenan, gaskiya wannan bazawara ƙwararriya ce wajen iya sace zuciya, daga zuwa haƙa rijiya sai ta yi wuf da wannan mutum. Ai dama an ce idan kaga kare yana sansana takalmi to fa ɗauka zai. Adam Hafsi, da ra'ayinki muke fatan karkarewa, kika ce wallahi ka bani dariya ne sosai ba masu da, ai sai dai mu ce musu Allah ya ba su zaman lafiya da juna baki ɗaya. Kash, na so karanto ra'ayin Fa'iza Lawan da ta bushe da dariya, da Kamilu Rabi'u Rum, da Dini Zaki Kura, da kuma Ismail Tasiu Ahmad Otoro, wanda dukkaninsu lokaci ne ba zai bari ba, amma fa an tafka muhawara akan wannan maudu'i na wannan rana. Baba Suda, na koma shan gadagi abina.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma tun da dai kai Allah ya sa ba ka haƙa rijiya, bare a ce ko kai ne kaɗan yi ba saja kaɗan ka baro can ibbin ka dawo Kumbotso ka je kai fakare kamar ba kai ba. Za mu je masallacin Juma'a na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga 'yan Azara, inda a yau babban malamin nan na Kaduna Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya jagoranci sallar ta Juma'a, kuma ya huɗubar da muka yi mata take da tsimagiyar kan hanya akan mawadata, inda ta ce a ciyar kar a ƙanƙame hannaye, azumi yana zuwa.
Taimakon wanda ka ɗara shi a rayuwa ta fuskar infaki, ciyarwa. Don Allah ya baka kuɗi, ba fa ka bi kowa ba ne, jarrabawa ce kawai. Yasa akwai wanda shekarunsa yanayin abin da ke zuwa masa na arziki, kai kana gani ka san shi kawai an sa shi indararo ne, za a zubo ta gurin ne ragowar mutane su zo su karɓa. Idan bai gane ba ya riƙe kayan aka tafi lahira, wallahi akwai matsala. Wanda Allah ya ara musu dama kafin a shiga Ramadan ɗin, duk inda ake tunanin akwai bayan Allah da suna buƙatar taimakon da ba yadda za su yi ƙoƙari a taimaka a share musu wannan hawaye.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Za kuma mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Nan kuma wata farar budurwa ce zan kaɗe ɗiya mai kama da Larabawa, sunanta ma Zulaihat. Dan an ce tana da kamun kai mutuƙa, idan ma ta fito za ta je makaranta ɗagwas-ɗagwas take tafiyarta, kuma ko ba ta yi kwalliya ba ma sai ta ringa ɗaukar hankalin samari a unguwa, si ta kai jiki ko wataƙila a dace. Ita kuma sai ta tsare gida ta kama mutuncin kanta. Ƙarshe aka yi zargin wani ɗan zaƙin zaƙafere a cikinsu ya baje ta ya ɓata mata kyan. Wai ta fiye girman kai, ba ta yi wa mutane magana.
To halitta ya Allah ne yake ta kuma haka yi ta.
Yaya?
Yadda ka siffanta ta haka take, dan ni a gurina ta fi Larabawa ma.
Haffar?
Komai da komai, ta ma fi ni hanci, ta fi ni kyau a ni matsayina na babanta, domin haka ma babarta take, inda ka san daga Masar aka haife ta haka take.
Kuma ka sha wahala ƙarshen ta kai ma kai gwagwarmaya kai hidima.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ai abin sai Allah, ai abu mai kyau to da kyau ake neman sa.
To kuma ta zubar da kimarta da mutuncinta, ai in ana so ma turo magabata ake a yi magana, amma shi haka kawai ya shiga wai ba a yi masa magana kuma ba a gaida babarsa. To me zafi? Dole ne? Ana aure tilas ne? In ma san ta yake sai a dinga cewa ba ta da kunya, ba ta magana akan titi. Ni haka ne mata tarbiyya, in ta fito makaranta za ta, kuma sai wani ya zo ya ce zai tirsasa ta sai ta yi magana da shi akan hanya.
Me ya mata?
Dukan ta yi irin dukan nan na kawo wuƙa, ya kumbura mata kunci ɗaya kamar irin masu hangun ɗin nan, ya kuma dake ta ƙafa. Shine yake cewa ya shimfiɗe ta, ya kwantar da ita, ya gama da ƙaddarin girman kanta haka kurin don zalunci.
Yanzu ina matsayar da ake ciki?
Magana tana police station.
Yanzu me fatanka?
To Allah ya daidaita al'amarin.
To Zulaihat ɗin dai da Suda ya tuntuɓe ta, ta ce ai shi wanda ya baje ta ɗin tsohon ɗan ajinsu ne ma makarantarsu ɗaya, dimoshin aka yi masa ba shi da ƙoƙari ya koma baya.
Da dai classmates ɗina ne, to sai aka yi mishi repeating. Amma ni ba wani alaƙar soyayya a tsakaninmu. Wai bana kula shi, ina da girman kai, ko ƴan layin ma bana musu magana. Shi yasa wai ke koya min hankali. To ai jan mutunci na nake.
To ki daina yanga mana in kina tafiya yanda za su rinka ganin ki normal.
To ai mace ce ni.
To ki daina kwalliya ki rinka fitowa anyhow.
Ai bana makeup, ƙarƙari na wet lips da kwalli.
Yanzu da ina da ina ne ya kumbura?
Wajen bakina ne.
Yanayin naki ya sauya ko dai kina nan a yanda kiken?
Fuskata ta kumbura.
To shi ɗin ma dai da Suda ya waiwaye shi sai ya musa zancen soyayyar, amma dai ya tabbatar da cewa ya baje ta ɗin da hannu ne ma. Kuma wai gyatumarsa ta wa tsaki, fatan Suda dai Allah Ubangiji ya daidaita tsakani amin, ya kuma ba ta lafiya kyanta ma ya dawo ya mafi na daɗin, ta samu miji kyakkyawa irin ta mai tarbiyya da kamun kai mafi alheri, ko da kuwa ɗan ajinsu ne. Za mu je ga batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai labarin da Allah ya yi wa shugaban hukumar kwashe shara ta jihar Kano Alhaji Ahmadu Haruna Zago rasuwa, kuma an yi jana'izarsa a fadar masarautar Kano, inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yayin da wasu ke cewa Allah sarki rayuwar kenan, duk wanda ya zo sai ya koma, yayin da ra'ayin wasu ke cewa wannan ya zama izina ga 'yan siyasa, ya kamata su maida hankalinsu wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na al'ummar da suke wakilta, kuma su dinga tunawa dole akwai komawa ga Allah. Labarin mai biye masa baya kuma shine labarin da ake gudanar da ranar masoya ta duniya a yau, wacce ake kira da Valentine Day. Dama dai ana gudanar da ranar masoyan ne a duk ranar 14 ga watan biyu na kowace shekara, yayin da wasu daga cikin masoya ke turawa junansu kyaututtuka ko kuma saƙonnin da zai saka su nishaɗi, wani lokacin ma har da waƙoƙi.
My baby, my Valentine. Yeah. Can I you to make my temperature the rise? If you leave me a good time, I swear.
Sai dai fa ɓangare guda ranar masoyan ta ci karo da azumin nisfu Sha'aban wanda ake gudanar da shi a tsakiyar watan Sha'aban, wanda malamai ke ganin cewar dama mutane su fi mai da hankali a kai domin samun rabauta daga gurin Ubangiji, inda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su a kai suna cewa gaskiya mu mata muna cikin alkhairi, mu karɓi kyautar Valentine Day, sannan kuma ga azumi shi ma mu karɓi Ramadan basket, kai idan sallah ta zo ma mu karɓi toshi, yayin da wasu ke cewa gaskiya mu masoya muna farin ciki da wannan rana. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke ‘yan mata ya kamata a sassauta domin abin da saurayin wata ya bayar bai zama lallai saurayinki yana da halin da zai baki irin na waccan ba. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare iyalan Alaramma Malam Abdulrahimu Busaye da na Malam Haruna Busayan suna gayyatar ‘yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren ‘ya'yansu Imrana Abdulrahman Busaye da sahibar amaryarsa Lubabatu Haruna duk a garin Busayan da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda za a ɗaura shi a ranar Asabar ɗin nan da ƙarfe 10 na safe. Allah Ubangiji ya sa albarka ya kawo ƙazantar ɗaki da wurwuri, amma fakar a kasa kaiwa wata 9 a zo a samu bakwai ni.
Ko da dai tare za a ɗaura auren da na ango Inusa Haruna da amaryarsa Fatima, da ma na ango Abdul Aziz Malam Manya da amaryarsa Murjanatu Ma'aru, sai ango Aminu da tasa amaryar Hauwa'u. Ali Abdulrahim ne ya ce a sanar da ku, za mu karkare shirin na wannan rana. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.